Oni Badar, na tuna lokacin da za mu shiga jami'a, waɗansu suka dinga ba mu shawarar idan kin zo za ki karatu aka baki kwas mai shekara 4, to ki tabbata kin ƙara shekara ɗaya, saboda wataƙil yajin aikin malaman jami'a zai janyo miki ba lallai ki kammala a shekara 4n nan ba sai kin ƙara wata shekarar. Na dai san kun gane abin da nake nufi, kuma da alama wannan bata sauya ba. Tunda batun karatu ake, na tuna da wani karin magana na Turawa da suke cewa "When two elephants fight, the grasses suffer." Ma'ana, idan giwaye biyu suna faɗa, to kuwa ciyawa ita take shan wahala. Ɗalibai suna zaune a gida kusan watanni 7 kenan saboda tafiya yajin aiki da malaman jami'o'in Najeriya suka tafi. Shin wane hali suke ciki? Me suke yi da lokacinsu? Kuma menene fatansu? Wannan shine batun da za mu tattauna a filin Mahangar Zamani tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Domin tattauna kan wannan batu, mun gayyato ɗalibai guda biyu, wato Ummi Musa da kuma Mustapha Muhammad. Muna muku barka da zuwa filin Mahangar Zamani. Ko za ku gabatar da kanku da jami'ar da kuke da kuma matakin karatu?
Ok, sunana Ummi Musa kuma ina karatun aikin lawyer a Bayero University Kano, ina level 400.
Wato shekarar ta huɗu kenan.
Eh.
Sunana Mustapha Muhammad Hassan, ina jami'an Abubakar Tafawa Balewa University da ke Bauchi. Ina karatun fasahar gine-gine.
Idan zan tambaye ku, ta yaya wannan yajin aikin ya shafe ku?
Eh to, gaskiya yajin aikin nan ya shafe ni ta ɓangare da yawa. Dan na farko, kin san mu mata muna kan kaman timeline ne. Idan aka ce mace za ta yi karatu, akwai ɗan lokacin da ake tunanin ta yi ta gama. To, kaman irin karatunmu yanzu masu shekara 5. Mu zo mu yi wannan lissafin. Dama tun farko za a fara ce miki kar ki je ki yi karatun da za ki je ki ɓata lokacin ki kawai a jami'a me me me. To muna nan muna ta fama da shekara 5 ɗin, ga kuma yajin aiki kuma ta zo ta kara mana a kai. Balle kuma idan mutum ya yi tunanin law school da yake bin wannan jami'an. To gaskiya na farko dai ya fara ɓata min lokaci na farko. Sannan kuma level ɗin productivity ina da zan ce maybe idan na zauna ta nan a wannan lokacin yanzu a jami'a, abubuwan da zan ta yi da lokacina duk yajin aikin ya zo ya ɓata min shi.
Mustapha fa?
To, ai yanzu yajin aikin ya shafe ba iya ni ba kaɗai, akwai ɗalibai da yawa da yajin aiki ya shafe su ta fannin lokacinsu, kuɗinsu da kuma wasu abubuwa da yawa. Kamar yanzu in mutum ya daga lokacin da ka shiga makaranta zuwa lokacin da za ka gama, akwai wani setting point da ya kamata ka fara ka gama. Amma yanzu yajin aiki ya sa lokacin ya yi yawa, ya yi tsayi sosai. Kuma as lokaci na tafiya, shekarun mutum na ja, kuma in shekarun mutum ya ja, karatu yana zuwa ya zama mutum wahala. Har yanzu ɗalibai da yawa sun yi losing interest, karatun ya zo ya fita daga ransu saboda yajin aikin da aka ta yi akai akai akai.
Kamar daga fara wannan yajin aiki na wannan shekarar, a wane yanayi yajin aikin ya same ku?
Eh to mu dai da farko dai mun fara jin maganan yajin aiki, ana ta za a yi yajin aiki, za a yi yajin aiki. To kin ga tun wannan labarin ma da muka fara ji har ya zo maganan karatun ma ta zo ta fita a ranmu. Za ki ga ko mutum ya tashi zai je library sai ya ce ai an ce za a yi yajin aiki, bari in ɗan zauna mu ji ko za a yi ɗin ko ba za a yi ba. Ranar da aka yi officially, muna da jarrabawa washe gari. To da aka zo aka buga a jarida wai akwai yajin aiki. To mu da yawa har a hostel ɗin gaba ɗaya kowa na ta murna, ana ta jin daɗi wai za a tafi yajin aiki.
A tunaninmu dai za mu je gida mu yi sati 2 mu dawo. An ɗan ƙara mana lokacin karatunmu. Mu ɗan je mu yi sati 2 kuma mu ɗan yi karatu sannan mu dawo. Tunda muka fara jin magana ba mu zo mun yi karatu wani mai amfani ba.
Mustapha fa?
Dai lokacin an riga an fara first semester, an yi nisa da karatu, sai aka zo aka tafi yajin aiki. Amma ni lokacin bana makaranta, ina internship. So
Sanin makamar aiki kenan a wani ɓangaren da kake?
Eh, yauwa, so ya samu student lokacin an kusa fara exam kuma an yi resuming semester ɗin very late. So ba a samu lokaci, isasshen lokaci an koya abubuwan da ya kamata a koya ba har lokacin exam ya kusa kuma aka zo aka tafi yajin aiki. So abin ya dakatar da komai da yawa.
Ummi, kin ce lokacin da aka yi yajin aikin nan kun ɗan yi murna saboda kuna tunanin ɗan sati 2 za ku je ku ƙara samun damar da za ku shirya wa jarabawa. Da sati 2n ta yi kuka ji shiru, ya kuka ji?
Eh to, lokacin da muka fara sanin gaskiya mutanen da gaske suke. To ni tunda na san abin zai zo ya wuce wannan sati 2n, sai na zo ma na ajiye takarduna. Karatun ma ya zo ya fita min a rai. Na ce to in mun ƙara jin labarin dawowa kuma za mu je mu ɗauko takardunmu mu zo mu ƙara yin revision.
Wani lokaci za ka ga muna da ƙawaye ko kuma abokai a makaranta da kusan a ce rai da rai kullum muna tare da su, wataƙila ko zuwa lecture ko kuma zuwa wurin cin abinci. Waɗanne abokanka kake kewa a wannan yanayin, musamman waɗanda suka zo daga waɗansu jihohin?
Ai ina kewan abokaina da yawa wanda ba ma zama a jiha ɗaya. So da kusan kullum abubuwa tare muke yi, muna zuwa karatu tare, mu ci abinci tare, mu yi komai tare. Yanzu kuma ka ɗauka tsawon lokaci baka gansu ba, sai dai kawai ku dinga waya shine za ka iya samu ku yi wannan da su. So na ji kewan mutane sosai.
Ummi, watanni kusan 7 ba kwana 7 ba ne ba ko kuma mako 7. A tsawon wannan lokacin ba kya yin wani abu? Waɗansu sai ki ga su ce za su shiga makarantar koyon sana'a, waɗansu kuma su ɗan fara 'yan girke-girke suna ɗan sassaida a shafukan sada zumunta. Ke me kike yi da lokacinki?
To ni dama tun kafin yajin aiki akwai sana'ar da nake yi, irin su pastries haka da su chops.
Kayan ƙwalam da maƙwalashe.
Eh to, da muka shiga yajin aikin da ƙarfi da ƙarfi dai na san eh da gaske suke. To sai na je na ƙarasa wannan training ina koyar da koyarwa da abubuwan da dai na san zan iya siyar da su. Na je na gama wannan training ɗin, sai na zo kuma na ƙara wani sana'a a kai, shine na haɗa kayan wannan gifts dai haka, kamar gift packages haka, kamar idan mutum zai ba da ɗan gudummawa dai haka zan san okay to kawo ni zan haɗa muku gashi gashi. Sannan kuma na je na yi wannan internship a wani ofishin lauyoyi dai haka. In je at least ko da ace ina gida ina ɗan sana'a, at least ace to ban dai manta da karatun gaba ɗaya ba. Saboda idan na tuna lokacin da muka yi yajin aikin da aka haɗa da COVID-19, to result ina bai wani kyau ba yadda nake ganin result ina. Shine result like worst result ina so far a jami'a. So sai na zo na duba dai ba dai ni kaɗai ba. Idan aka duba yawancin ɗalibai, results ɗinmu na lokacin bai wani kyau ba saboda mun je mun yi zaman gida. Abun sai ya zo ya fita mana a rai. To shi ne ce wannan yajin aikin gaskiya ba zan dai ɗauko sana'a kaɗai ba. Bari in ɗan koma ko ofishin lauyoyin ne ko in je ina ɗan koya one or two wasu abubuwa dai da idan na koma school dai karatun dai ba zai ƙara min wahala kamar na COVID-19 ba.
Ni kuma a ɓangare na, tun lokacin da aka yi yajin aiki na farko na ga ya ɗan ɓata mun lokaci, na ce to bari in yi amfani da wannan lokacin, in yi amfani da dama in ɗan koyi wani abu. Sai na fara koyan ɗaukan hoto. So na fara koyan ɗaukan hoto duk sanda na samu time na yi hutu ko kuma aka shiga yajin aiki, to abin da nake koya kenan. To amma yanzu da na kai aji huɗu, na riga na koya, na kai wani level da na riga na iya sosai. So sai na fara yin aiki da kamar construction company tunda yana tare da abin da nake karantawa. So ina yin abu na business kuma ina yi tare da abin da nake karantawa a makaranta.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna tare da Badriya Tijjani Kalarawi a filin Mahangar Zamani, inda muke tattauna kan batun yajin aikin malaman jami'o'in Najeriya.
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki. Komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
Barkanmu da dawowa. To kowane hali kuma sauran ɗalibai suke ciki? Bari mu ji ra'ayoyin wasu daga cikinsu.
Sunana Abubakar Yunusa Ahmad, ni ɗalibi ne a Jami'ar Federal University Dutsin-Ma, Katsina State. Ina aji uku. Sakamakon wannan yajin aiki da ake yi, ya kamata a ce yanzu ina matakina na ƙarshe, aji huɗu, wanda ya kamata na kammala karatuna a watan Disamba 2022. To wannan yajin aiki ya shafe ni matuƙa sosai saboda koyaushe ina zaune a gida, muna fama da rashin aikin yi, muna tare da iyayenmu. Gaskiya ya shafe mu matuƙa sosai saboda karatun ya tsaida mu. Koyaushe muna tunanin gwamnati za ta sa a kira mu, amma yanzu muna zaune a gida. Abun gaskiya yana damun mu matuƙa sosai.
Sunana Alƙasim Hajara, ni ɗaliba ce a Usman Ɗanfodiyo. Na gama remedial ɗina, amma saboda yajin aiki ban samu na fara aji ɗaya ba. So muna fatan idan dai har an yi resolving matters ɗin ASUU, za mu koma mu fara makaranta idan an yi call of strike.
Sunana Adam Isa, ɗalibi a Jami'a Federal University Dutsin-Ma, Katsina State. Ina karantar Economics 400 level. Sakamakon yajin aikin nan ya sa har yanzu ina gida ban yi graduating ba, kuma ya kamata a ce yanzu ina serving. Yajin aikin nan ya shafe ni matuƙa saboda ya aje ni a gida ba aikin yi, kullum abu ɗaya kullum ake yi. Ya kamata a ce gwamnati ta duba mana, ta taimake mu amma ASUU abin da suke so, in ma su za su taimaka ma ɗalibai mu da mu koma makaranta gaskiya, don muna shan wahala a gida.
Sunana Alkasim Shema'u, ni ɗaliba ce a Jami'ar Federal University Gusau, Zamfara State. Yanzu ya zamanto saboda ni 'yar 400 level ce, Education Biology, amma ya zamanto saboda yajin aiki muna zaune a gida ba ma karatu. Sannan gashi majority of iyayenmu sun sa mana pressure mu zo mu yi aure tun da ba yanzu zaman gida muke yi. Dan Allah muna roƙo ga gwamnati da shugaban ASUU da su yi ƙoƙari su sasanta saboda mu ma mu koma makaranta mu je mu gama.
Ummi, kin ji abin da Shema'u Alƙasim take cewa saboda yajin aikin da ake tafiya a daɗe an fara damunsu a gida kan cewar tunda karatun bai samu ba su yi aure. Ke ana miki irin wannan a gida?
Gaskiya a gidanmu babanmu mutum ne da yake son karatu sosai, haka ma mamanmu. To yanzu haka babu ma zancen maganan aure saboda yana da wannan principle cewa babu wanda za ta yi aure dai sai ta gama makaranta dai. At least dai ka san ka ɗan samu digiri ɗinki kafin, at least ta san dai ta ɗan samu digiri ɗinta kafin ta shiga maganan aure ko kuma rayuwan aure.
Kuma maza Mustapha, akan yi muku irin wannan?
Kin san maza ba a cika musu magana aure ba sai sun kammala makaranta, sun samu aiki, sun samu abin yi kafin a fara ma maganar aure.
Wataƙil kuna da abokai waɗanda suke jami'o'in kuɗi ko dai a nan cikin gida Najeriya ko kuma ƙasashen waje. Ya kuke ji yanzu da ake wannan yajin aiki, ku kuna zaune a gida, su suna zuwa makaranta?
Ai ba za mu ji daɗi ba tunda su sun samu opportunity, sun tafi Turai sun yi karatu, za su yi karatu shekara 3. In shekara 3 ne, iya shekara ukun za su yi su dawo. In kuma huɗu ne, huɗu za su yi. Amma mu a nan Najeriya makarantun gwamnati za ka yi shekara 3 ko 4, amma ka san sai ka ƙara shekaru saboda yajin aikin da ake ta yi akai akai. So gaskiya ba ma jin daɗi tunda gwamnati ba taimaka mana suke ba da yajin aikin da suke yi.
Ummi fa?
Eh to gaskiya abin yadda ya faɗa dai gaskiya ba za mu ji daɗi ba kwata-kwata.
Saboda ko yanzu haka ma akwai wata ƙawata, lokacin ma na girme ta ma da shekara ɗaya a makaranta. Amma yanzu haka ma na san mun zo kusan daidai level ɗaya. Eh, ba wai za mu musu baƙin ciki ba, ba wai za mu musu baƙin ciki ba kwata-kwata. Kawai dai mu za mu duba ta kan rayuwar mu ne, mu duba to opportunities ɗin da su suka samu zai sa rayuwarsu ya zo ya fara musu daɗi, komai zai zo yana tafiya musu a daidai. Amma mu kuma mun zauna saboda yadda kika faɗa dai, giwa na can ana faɗa, mu kuma muna nan muna shan wahala. To abin da zai zo kuma ya zo ya ƙara ba wannan, ya zo ya ƙara sa mu dai cikin wani hali dai.
Tun da aka tafi wannan yajin aikin, kun taɓa ɗan yin shawagi a makaranta irin ku shiga ko da duk da kun san cewar ba karatun ake ba kuka zo ka wuce ta gaban makarantar ku?
Gaskiya ba mu taɓa yi ba. Sai dai mu a junanmu za mu iya magana, mu yi discussing, mu ga ya abubuwan suke yi, amma dai makaranta ba ta taɓa mana wannan ba.
Haka ne, ni ma kin san ina karatu a Kano ne, amma kuma ina zaman Abuja. To kin ga ban da wannan daman da zan ta zuwa makaranta dai akai akai. Amma kuma akwai online media dai da za mu iya ganin abubuwan da suke faruwa. Yanzu haka hostel ɗinmu a ɗakin mu ciyawa zai iya kaiwa haka saboda ba mutane, ba kowa. Kuma kin san yadda muka yi wai za mu je muyi sati 2 mu dawo gida. Yawancin mu mun bar kayan mu a ɗaki, mun bar abinci, mun bar abubuwa dai da yawa akan kawai za mu je mu ɗan hutu sai mu dawo. Amma dai yanzu komai dai har yanzu haka ma wanda suke zaman off campus, ba wai cikin makarantar suke ba, cikin gidan makaranta, to ta wajen ma har an fara musu satan kaya. Kin ga duk wayannan dai za a iya cewa dai halin da dai makarantar ke ciki yanzu dai.
Yawanci za ku ga akwai ɗaliban da suke da kyakkyawar alaƙa da wasu daga cikin malamansu haka ɗin nan, ko kuma a ce level coordinator ɗinku. Shin tun da aka yi tafi yajin aikin nan akwai tuntuɓa tsakaninku don maybe wataƙila tattaunawa kan batun ga yajin aikin gashi ya yi tsawo ko kuma neman wata shawara?
Eh, akwai wasu da malamai da muke tattaunawa da su ko kuma class reps wanda sun fi kusa da malaman. So suna musu magana, suna tattaunawa, su ce suna ba su yanda abubuwan suke, sai kuma suna ba su shawaran su samu su ɗan samu abun yi ko su yi wani abu da lokacinsu zuwa tsawon lokacin da za a yanke yajin aiki ɗin.
Yanzu misali idan aka ba ku dama a ce ku ba da shawarar ta yaya za a kawo ƙarshen yajin aikin nan, wace shawara za ku ba da?
Eh to gaskiya tunda mun ga a tsakanin ASUU ɗin an fara samun wasu jami'o'in da suka fara buɗe makaranta, kenan gwamnatin ta ɗan ba da wasu provisions ɗinsu da suke nema. To abin da dai za mu iya ce musu yanzu, su dube mu kamar yaransu. Iya wannan provisions ɗin da gwamnatin suka ba da, su ɗan saukar da wannan ɗinsu, su ma su ce okay to an ɗan yi haka, to bari mu ɗan dawo. Duk da dai mun san cewa gaskiya a wannan ina yajin aiki ba mafita ba ne. Tunda tun ina jariri ake ta yajin aiki, gashi har na girma ga ni a ciki. Da a ce mafita ne da yanzu ba ma nan ba ma wannan labarin. To gaskiya abin da zan iya cewa yanzu shine malamanmu su taimaka mana, su duba mu, su dube mu kaman wanda suka fara dubawa kaman za su iya buɗe makaranta ko kuma za a ɗan iya fara koyarwa. Zan iya cewa kowa dai a ɗan saukar da wannan provisions nasu ko kuma demands, a ɗan duba dai a yi wannan. Kuma gwamnati ma ya kamata gwamnatin ta san cewa karatu ba abin debate ba ne, ba a debate akan maganan karatu. Tunda mun san cewa karatu yana cikin ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa ƙasa ta samu daraja dai.
To yanzu ya kamata gwamnati ta biya ma ASUU buƙatunta, tunda duk yajin aiki da ake ta yi kusan duk akan abu ɗaya ne. Kuma tun da aka establishing ɗin ASUU zuwa yanzu ana ta shiga yajin aiki saboda kusan abu ɗaya. Wasu ƙasashen suna ba ma karatu, suna ba ma ilimi muhimmanci sosai, amma gaskiya Najeriya Ba ta ba ma karatu muhimmancin da ya kamata ta ba da. So strike ake ta yi, kuma strike ba shine mafitan ba. Amma yanzu tun da an shiga yajin aikin na tsawon wannan watannin, ya kamata a biya musu buƙatunsu su shiga, mu dawo mu ci gaba da karatunmu saboda ƙasan ta ci gaba, mu ma mu samu ilimi mai albarka.
To laifin daɗi ƙarewa, kuma lokaci ya yi mana halin shi. A nan muka kawo ƙarshen tattauna akan batun yajin aikin malaman jami'o'in Najeriya, inda muka gayyato ɗalibai suka bayyana mana ra'ayoyinsu. A madadin sauran abokanan aiki, Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku.